Jama'a barkanmu da sake dawowa karo na gaba. Muna magana akan isan na Aisha da manta ta da aka yi har ya kai ga zargi da aka yi mata na cewa ta yi zina wal iyazu billah. Muna magana akan amana da ya kamata mutane su rinka riƙewa na iyalan wasu, ta yadda wannan bawa Allah ya riƙe amana da mutuncin ita iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Muna fatan iyaye za su kula, mata mu kula, maza ma mu kula. Duk wanda ya riƙe mutuncin iyalin wani, shi ma za a riƙe mutuncin tasa iyalin. Wanda kuma ya tozartar da yar wani ko iyalin wani, shi ma za a tozartar da nasa. Amfani irin wannan kisoshi idan an faɗe su, mutum ya duba ya ga me ya kamata ya gyara. Haka suka ci gaba da tafiya tiryam tiryam har zuwa garin wato Madina. To daga lokacin kuma munafukai suka fara kulle-kulle, aka fara makirce-makirce, aka fara yin sharri. Subhanallahi alazim, aka fara sharri. Munafukai da suka tabbatar na Aisha bata dawo ba, sai suka ce to ai shikenan, ai ta je ta yi zina, wal iyazu billah. Wannan mutumin da ta dawo da ya shigo da ita yana janne da abun, shikenan aka ɗauki sharri shi ma aka yaba masa. Wannan abu ya tayar wa Nana Aisha hankali ƙwarai da gaske, kamar yadda ya tayar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hankali ƙwarai da gaske, har ta kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaurace mata, ɗauki lokaci mai tsawo baya kasancewa tare da ita. Ta yi ta kuka, ta ce sai da hawayenta ya kafe ga baki ɗaya saboda zubar da kuka. Daga ƙarshe dai bayan magana ta yi ta yaɗuwa, aka je aka yi ta yaɗawa, aka yi ta yaɗawa. Akwai wani da ake ce da shi Mista, yana cikin yaran gidan Abubakar wanda Abubakar ke ciye da shi, shi ma ya taimaka. Mista ibn Uthatha ya taimaka wajen yaɗa wannan magana da sauran munafukai da su Hamna bintu Jahash, yar uwar Zainab bintu Jahash, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma saboda yatta ita suke kunnen doki da Nana Aisha a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to ta samu wannan labari, to ita ma sai ta banka magana tana ta yada ta, wai dan ta rage darajar Nana Aisha a wajen Annabi, yar uwarta kuma ta daɗa samun matsayi ta ɗaukaka. Kishin yar uwarta ya sa ta yi wa Nana Aisha wannan sauransu. Da ƙarshe dai da aka abubuwa suka zo suka bayyana, an yi haddi ga duk waɗannan mutane ga baki ɗaya, an ɗauki mataki a kansu. Nana Aisha ta yi ta kuka, ta yi ta kuka, ta yi ta zubar da hawaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama take cewa a riwaya, da idan ya zo yana bin mu ɗaki ɗaki, yana gaishe mu, ya zauna mu hira da shi, mu tattauna, wasa da dariya. Kaga wata ɗabi'a da ya kamata maza su rinƙa yi. Mutum ko da matarsa ba ita take da girki ba a yau, to ya kamata ya rinƙa zagayawa yana bin su, ya je su gaisa, ya zauna. A idan ta ɗan yi wani abu na abun alfarma ta bashi ya ci, ba laifi, ba haramun ba ne. Su gaisa, kuna lafiya, ya gajiya, al'amura, to Allah sa albarka, ya tafi. Kamar yadda ya tabbata a hadisi kuma, idan mace tana da girki a cikin mata, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana haɗa su, ya kira su su zo su zauna, su abinci, su hira. Daga baya kuma a sallami kowace mata ta tafi ɗakinta, ya kuma zauna a waje take ranar girkinta ne. Duk Annabi yana wannan. Ɗabi'u ne masu kyau da ya kamata mata ku daina faɗa da mazajen ku dan saboda kina da girki, kin ga mai gidanki ya je ɗakin wacce, ya je ya yi magana da ita, sai ya zama masifa. Akwai waɗanda wallahi wai hularka wai baka isa ka je ka ɗauka ba. Hula fa in ka manta a ɗakin kishiyar matarka, idan dai bai ranar girkin ta ba ne, ba za ka je ka ɗauka ba. Wannan maguzanci ne, kuma ba addini ba ne, kuma ana zaluntar maza. Ba hula ba, ko riga ko akwati guda kaga za ka iya ɗauka, je ka ɗauko kayanka. Kuma ki baki da dalili, baki da hujja a shari'a da za ki zo ki yaƙi mijinki kawai dan ya je ɗaukan hularsa a ɗakin kishi yake saboda ba ranar girkin ta ba ne. Akwai wanda magana ba a barin sa yayi magana, yayi magana da kishiyar matarsa saboda ba ranar girkin ba zai iya yi ba. Ko wani abu zai karɓa ba zai iya yi ba. Akwai wanda yaro ba zai iya turawa ba saboda yana jin tsoron wancan. Jama'a, za mu zo muna rayuwa irin ta maguzanci wadda ba rayuwa ce ta addini ba? So ya kamata a ji tsoron Allah a gyara. Annabi yana bin sa yana gaggaisawa da su. To amma lokacin da wannan kisa hadisa ta faru, Nana Aisha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ban samu abin da nake samu a wurin sa na tausayi da jin kai da sakin fuska, ban samu ba. Ta ce idan ya zo labule kawai ke daga labule na ɗakina, ya daga labule sai ce kaifa tikum, kuna lafiya, assalamu alaikum, kuna lafiya, shikenan kawai sai kama hanya ya tafiyarsa. Ta Ta ce bakin ciki da damuwa ya dame ni, na rasa inda zan yi, gagari yana ta ɗumama, an ce Nana Aisha ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Wata rana da manzo Allah ya zo, sai Nana Aisha sai take cewa ya Rasulullah, ka bani dama zan tafi gida. Sai ya ce da ita bismillah ki tafi. Yana zuwa gida, tana zuwa gida kuma bacin rai 10 da 100. Iyayenta suka sa ta a gaba, su Abubakar da mamanta Ummu Ruman suka yi ta mata faɗa, ya ke Aisha, in kin san kin yi wannan abun ki faɗa, ki nemi gafarar zunubi. In kunti almamti bi dhanbin fastaghfirillah, idan har kin aikata zunubi ɗin nan to ki nemi gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ta ce wallahi ban yi ba. Ta ce yanzu ko me na gaya muku, in dai ba cewa muku na yi na yi ba, ba za ku ji daɗi ba, amma Allah zai barrantar da ni, Allah zai kuɓutar da ni. Haka ta zauna cikin damuwa. Mahaifiyarta kuma ta zo take cewa ki haƙuri, duk wata mace mai matsayi a wajen mijinta ba za ta kuɓuta ba, dole sai ta gamu da irin wannan, saboda ke yarinya ce karama, Allah ya miki kyakkyawan halitta, sannan annabi yana son ki, so dole ki gamu da jarrabawa. Ita na mahaifiyar na Aisha tana juya da abin, tana ganin kamar wato makirci ne irin na kishiyoyi, makirci ne irin na me, irin na kishiyoyi. To daga baya kuma dai abin ya bayyana din ba makircin kishiyoyin ba ne, ko da yake a yana iya faruwa a rayuwa, ko da a can bai faru ba, a yanzu din yana iya faruwa yau da gobe. Kishiya ba abin da ba za ta yi wa 'yar uwarta ba, sai dai inda takawa da tsoron Allah. Idan akwai takawa, akwai tsoron Allah, akwai ibada, to wannan yana kuɓuta. To haka aka zauna, Allah kuma ya ɗauke wahayi lokaci mai tsawo, wa fataral wahayi, ba a yi wa manzon Allah wahayi ba. Manzon Allah ya shiga damuwa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, har sai da abu ya zo ya bayyana, Allah maɗaukin sarki ya bayyana gaskiya cewa wannan abun na Aisha ba ta yi ba. To shine Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani, yake mai da martani ga waɗanda suka aikata wannan abun. Lalle waɗanda suka zo da ƙarya daga cikin ku wasu jama'a ne a cikin kar ku tsammanin wani abun sharri ne, alheri ne. Abin mamaki, awa ya'ati ash-sharru bil khair, yanzu ashe sharri zai iya zuwa da alheri? Na'am. Yanzu kaga wannan ibtila'i ne, kowa ya ga cewa annabi ya shiga damuwa, Nana Aisha ta shiga cikin bacin rai, kowa ya shiga damuwa, duk wanda yake son musulunci yake son annabi dole ya ji bacin rai. To amma Allah ya ce la tasabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithmi. Wannan alheri ne a gare ku. Ashe jama'a, wani lokacin Allah madaukin sarki yakan iya kawo abu a surarsa, gashi a ida ana ganin abun a sharri ne, amma kuma akwai alkhairi a bayansa. Za ka zo baka da lafiya, ciwo ya dame ka, a baka ga wahalar ciwo kuma a baka magani mai marar daɗi, ga wahalar ciwo a zo a soka maka allura. Haka wannan allurar sharri ce, wahala ce. Maganin da zaka sha mai ɗaci a idan ka sharri ne, wahala ne, amma a sharru ne a tabil khair, da ya zo da me, ya zo da alkhairi. Haka wani abu na masifa, ibtila'i, Allah zai iya jarraban mumini ya dora shi a cikin wani yanayi marar daɗi. A ido zai ga kaman abun tashin hankali ne, damuwa ne, bakin ciki ne, amma kuma ashe alkhairi ne a gare shi. So ya kamata mu ɗauki wannan a matsayin darasi ya koyan uwana. Allah Ubangiji ya ce duk waɗanda suka aikata wannan suna da wato azaba mai girman gaske. Allah ya ce me yasa da kuka ji wannan maganar ai sai ku kyakkyawan zato. Muminai maza da muminai mata in sun ji magana an faɗa ai sai ai zato. Wannan Allah yana nuna mana yayin da aka faɗi wata magana mara kyau akan ɗan uwanka to ka kyautata zato. Ku ce wannan abun ai ifkun mubin ne. Me yasa da kuka ji ai da sai ku ce ƙarya ce. Kaga wannan yana nuna mana ashe da za a zo a faɗi sharri akan ɗan uwanka to sai ka ce a'a ban yadda ba. Amma yanzu zamani Allah ya sauwaƙe malam, Allah ya gyara mana halin mu, Allah ya gyara mana ɗabi'ar mu. Wallahi za a zo mutumin kirki a zo a zauna a faɗi abu mara kyau a kansa, ana gama faɗa malam ɗan uwansa amininsa na kusa da shi sai ce ba mamaki mutum ne kai dai ka ga mutum kawai. Daidai da kalma ɗaya da zai iya faɗa na yabe ka ko ya kare ka ba zai iya yi ba. Wannan shine halin da al'umma take ciki, ka rasa waye naka. Kowa idan ya samu dama so yake faskare dan uwansa, ya sare dan uwansa, ya rugurguje dan uwansa, ya ci mutuncin dan uwansa. Daidai da uzuri ya gagara. Wannan al'umma ba ta iya yi wa kanta uzuri, wannan al'umma ba ta iya yi wa 'yan uwanta uzuri. Muna cikin wani yanayi marar daɗi. Allah gyara mana halinmu, mu zamanto masu ba wa junanmu uzuri kuma masu kyautata zato. Abinda shari'a ta ce, duk lokacin da mutumin kirki ne aka zo aka faɗi wata magana a kansa, to ka kyautata mai zato, ka yi sama masa uzuri, ka ce a'a bana tsammanin wani zai haka, Dole sai an yi bincike an tabbatar. Laula jawu alaihi bi arba'ati shuhada. Allah ya ce me yasa ba su kawo shaidu huɗu ba? In dai ba su kawo shaidu ba, to fa ulaika inda Allah humul kadhibun, sun zama makareta. Ba sun ce na Aisha ta yi zina ba, to lalle su kawo shaidu guda huɗu. Shine ka'idar da'awa ta zina, ka ce wani yayi zina, ka kawo waɗannan shaidu. Idan ba yaka ba, sun zama makareta. Allah ya ce da ba dan rahamar Ubangiji da falalarsa akan ku ba, wallahi da sai azaba mai girman gaske ta same ku dangane da abin da ku kai kuna yi. Istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun. Kuna ɗaukan maganganu da bakinku, kuna tattaunawa, kuna faɗan abin da ma laysa lakum bihi ilmun, ba ku da ilmi. Wa tahsabunahu hayyinan, kun ɗauki abin nan mai sauƙi, wa huwa indallahi azim. Wallahi abu ne mai girma a wajen Ubangiji. Ashe yaɗa magana da za ka yi akan ɗan uwanka, ka faɗi magana na suka akan ɗan uwanka, to akwai haɗari. Kar ka ɗauke shi abu ne mai sauƙi, wallahi babba ne a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, huwa indallahi azim. Walaula sami'tum wa qultum ma yakunu lana an natakallama bihadha subhanaka hadha buhtanun azim. Me yasa da kuka ji labarin ba ku ce mu dai ba za mu yi wannan magana ba? Ai da ya kamata ku faɗi haka. Jama'a, duk akan Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallam aka mata wannan wankin, kuma da Ramadan. Har da ƙarshe dai Allah madaukin sarki ya yaɗa magana din, ya kore cewa Nana Aisha bata aikata wannan ba. Allah ya gyara mana halin mu. To a nan za mu dakata kuma insha Allah sai wani karo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.